نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأزواجه وذرياته وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم. ‘Yan uwa, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu aron rayuwa da lafiya da kuma dama ta halarta wannan rana daidai wannan lokaci na tsakanin magariba da isha'i, wanda muke gabatar da darasi na hukunce-hukuncen wannan addini namu, shine addinin Musulunci. Yau Laraba, muna 10 ga watan Jumada Akir, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shi ya daidai da kuma 11 ga watan Disamba, hijiran miladiya wato 2024. Yau rana ce wadda muke yin darasi na hadis. Hadis shine maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani aikinsa ko kuma abin da ya tabbatar, bi ma'ana maganganun da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam domin bayanin shi wannan addini namu, ya karantar da al'umma hukunce-hukuncen shi wannan addini namu wanda aka sauka masa Alƙur'ani, da kuma ko kuma wani aiki wanda aka ta yi manzon Allah ya tabbatar da wannan aiki musulunci ne. Ina ta mun gane, shi ne wanda ake ce ma ikirari. An fahimta? Wato ko dai maganar manzon Allah ko kuma shi manzon Allah aikin da ya aikata wanda aka ga ya aikata, to wannan karantarwa ce ta addini, ya zama addini. Ko kuma aka zo aka yi wani abu wanda yake wani ya zo aikata abu, manzon Allah ya gani ya ce mashi ya ci gaba, wannan abu mai kyau ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke yin sainin cewa wannan abun addini ne, wannan abun ba addini ba ne ba, domin shi Allah ya zaɓa ya aiko shi da Alƙur'ani mai girma. Shi kuma Annabi shi ne ke yin bayanin Alƙur'ani, wanda yanzu za ku ga ana maku masu hawan midiya, za ga ana cewa ba a aiki da komai sai Alƙur'ani. Kaga wanda ya zo da wannan magana kamar ya zo da magana mai kyau ko? To amma kuma su masu wannan bayanin, wa'annan malaman masu cewa ba aiki da komai sai Alƙur'ani, rabi da komai, su fa Ƙur'ani suke buɗa suke bayani, kuma bayanin da suke ba abin da Allah ne ya ce suke bayani ba. Ƙarin bayanin da suke ai maganganun su ne, ko ba maganganun su ba ne ba. Suna yin bayanin nuka, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ina ta mun gane. To shi balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce manzon Allah da ya zo da aka sauka mai Alƙur'ani ba wata magana da yi, ba na aikin da ya aikata, hankali zai ɗauki wannan magana? Saboda haka dama Annabi ya faɗa yake, ina jin ku tsoron wasu al'umma latahe za su ce ba aiki da komai sai Alƙur'ani. To saboda haka Annabi ya ce na umarce ku da riƙe abubuwa guda biyu, shine Alƙur'ani da sunnar shi, wato abin da ya zo da shi ya maganganun shi da aikin shi. Allah ka ƙara ɗora mu akan haka nan. Karanta hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Allah shi ba mu ikon karantawa da aiki da shi. Muna cikin wannan littafi na Bulugul Maram, saboda haka muna cikin kitabu, har yanzu dai muna cikin kitabu salat, kuma muna cikin babu sujudi sahwi wa ghairihi min sujudi tilawati wa shukri. Muna cikin babu wanda yake magana sujudar rakkanwa, sujudar mantuwa da makamantan hansa, min sujudi tilawati, da sujudar ta karatun Alqur'ani, wa shukr, da kuma sujada ta godiya. Mun kwana hadisi na 351 wanda aka karɓo daga Abu Huraira, wanda bayani ne dogon mun shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah wata rana, wata ruwaya aka ce sallar asar ce. Annabi na sallah ya raka'a biyu, kawai sai Annabi ya sallama.
Mutane da suka ga annabi ya sallama suka yi sallama, suka yi gaugawa, wasu suka yi gaugawa suka bi masallaci, suka ce suna cewa an rage sallah. Sahabbai suka yi shiru suna saurare. To abinda an zo wajen kankat manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ake saurare, shi ke cewa a yi, shi ke cewa a bari, tare da umarnin Allah subhanahu wataala. An gane? To annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya yi sallame ba dole a sallame ba, kuma ya yi shiru dole a yi shiru. Ina ta kun gane. To sai aka samu, kasan ita da kaga al'umma sai an samu wani wanda zai abin ga don da yake karantarwa ce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, aka samu wani wanda aka ce zai dai ya ce, ya rasulullahi, shin an rage sallah ne? An rage sallah ne ko mantuwa kai? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a rage sallah ba kuma ya mantuwa ba. Kaga inda annabi ya ce ba a rage sallah ba kuma bai mantuwa ba, ai kamar magana ta ƙare. To amma saboda a karantar da mu addinin Allah, suka fahimci magana da annabi ba yana ba tabbatarwa ce yake yi ba, saƙo ne ba. An gane? Fahimtar shi ce yake gwadawa sallallahu alaihi wasallam. Da suka fahimci cewa annabi lalle ba a rage, ya ce ba a rage sallah ba kuma ba a yi mantuwa ba, su kuma suna da yaƙinin an yi mantuwa. Ina ta kun gane. Da Allah ku dubi abin nan ba, duk duniya ka akwai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya zo jini ne ya ce, to ya rasulullah, in dai ba a rage sallah ba to ka koyi mantuwa. Wannan kalmomin da ya zama laina manzon Allah? Bai zama laina manzon Allah ba, tambaya ce ya tabbatar min. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru a wata ruwaya. Bayan nan kuma sai ya magana, sai ya tambayi sahabbai, sai ya ga Zulyadaini yana da ƙarancin shekaru, ko dai kila ko yana ɗan can yana ɗan tunanin wata kila budurwa ta shi ko haka ba. Sai ɗan dawo layin dattawa. Ga su Abubakar ba shi, ga Umar, ga Usman, ga manyan sahabbai, an gane kuwa, duk ga su bayan manzon Allah. Sai manzon Allah ya musu magana ce, shin kun gaskata magana Zulyadaini ko gaskiya ce? Dama shi Umar ya faɗa, sahabban Umar daga Umar ɗin da Abubakar, amma suka ji tsoron yi mishi magana. Wani irin tsoro aka ce suka ji tsoron mishi magana? Suka ji sun da shi manzon Allah ne kankan, kuma suna ganin cewa ɗin nan shi ya zo da addini nan, kuma shi yake karantar da su. To sun ce mashi ai tunda Allah yake mashi wahayi, an ko ba haka ba ne? Kaga ai magana ta ƙare. Suka shiru. Ko a yanzu nan wurin kaga wani zaka ɗan ga malamin ka wani abu haka, to wata sa'a ɗin ana ɗan samun ɗoka malamin mantuwa yayi ko kuma ya ɗan sha'ama, to sai ka ɗan tsoron yi mishi ne, kaga kamar malamin ka ka ce mishi kaza. Ana samun haka, sai ka ɗan shiru ka ƙyale. Sai wata rana wani abu ya gama sai ce ai ranar ma kaza ka sai ce ah, me yasa ka ƙi mini magana? Sai ce ai malam, gani ne abun ni na yi ma magana, wane mu? Ko ba haka ba ne ba? To irin wannan tsoron, kun gane tsoron? Suka yi tsoron yi mishi magana. To me zai gudana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, suka ce eh gaskiya ne. To sai ya yadda, sai ya lankwasa ƙawon shi ya su ya gane kuwa, ya tashi aka cika raka'a biyu, sannan ya sujada. An gane? Wata ruwaya kuma ya shiru har sai da Allah ya mishi yaƙini. Shine za mu tashi, ina ta mun gane, shine za mu tashi hadisi na 352. Wali Abi Dawud fa qala asadaqa Zul Yadain. Ya zo daga ruwayar Imamu Abu Dawuda, ya ce shin kun gaskata Zul Yadain gaskiya ne? Fa auma'u, sai suka daga haka, suka wata ruwaya ma ba su magana ba, sai suka yi haka, suka ce eh aina wa hiya fi sahihaini, alhali wannan magana tana cikin sahihaini, wato ingantattun hadisai, shine Imam Bukhari da Muslim, wanda yanzu su ne ake cewa wai makalaita ne. An gane? Da Allah ku diba ku gani. Kuma kowa na da malami, shi malamin shi mai gaskiya ne, amma wa'annan makalaita ne. Kuma wallahi bari in ga muku, kafin duniya yanzu har ma wa'anda malaman da suka mutu, kuna ji na? Har wa'anda suka mutu malaman, ina ta mun gane, an fahimta? Shekara 100 da ta wuce ma, ba ma yanzu ba, ko ma ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara ma, an gane kuwa, ka tahi ma har ka tunkari zamanin shi Bukhari da Muslim, har tun daga wani lokacin har yanzu babu wani malami wanda ya kai Bukhari akan ilimin hadisin. Wa ke gare mu nan wannan muke jin su da matattunmu da rayuwarmu, muke musu kallon malamai, da kuma irin su Albani, irin su Sheikh Jafar, ko Duk karatun su malam wani ɗan wuri ne suka duk cikin Buhari ne suka ɗan dubo. To na ga Buharin? Eh? Ko kun gane? Ina ga Buharin? Wasu ka ji wani malamin zai na wai kawai shi kenan, shi yanzu wai yana zagin Buhari, yana abin ga. Wannan ba wani abun mamaki ba ne ba. Annabin na hayyan ma an ƙaryata shi, an zagaye. Wani ai ba wani abun mamaki ba ne ba. An gane? Duk wani ilimin shi kuma ga ina hito? Shi kuma daga sahabbai. Sahabbai ne suka hisu da sai tabi'ai. Ina ta kun gane? To duk wani ilimi, to ina kuma a ce maka yau duk ruwan da ake a ce Buhari, to ina ka kuma a ce ga Abu kai karatu? To kuma ɗin gurgun ina kuma a ce gaban manzon Allah kai karatu? Eh? To ga manzon Allah har yana karanta, amma an suna cewa kai Allah su karya ki. To kai yanzu an karyata wani malami ko kuma kai sai ka damu? Eh? Sai ka damu? Kai, Allah ka shirya mu. To shikenan, wannan da haka ya fito daga cikin wannan littafai. Wa fi riwayatin lahu, wata riwaya lahu gare shi Abi Dawud din, walam yasjud, bai sujada ba hatta yaqanahu Allah ta'ala zalika, har sai da Allah ya tabbatar da cewa eh, yayi mantuwa. Kun gane? Wa an Imran bin Husayn, ya zo daga Imran bin Husayn radiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam salla bihim fasaha fasajada sajdataini thumma tashahhada thumma sallama. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wal Hakim wa sahahu. Ya zo daga Imran bin Husayn, Allah shi kara yadda a gare shi, ya ce lalle annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi salla bihim, yayi salla bihim da su suwa? Eh, sahabbai. Kun gane? Yayi sallah da su, kuma ka zo ka ce su ba za su ba da labarin annabi ba sai kai dan iyau. Eh, sai kai yanzu nan walan kai, wai kai da ke zaune ko Kaduna ko Bauchi ko nan Katsina ko kai yanzu kai ke da ilimi, kai za ka bayani, kai za ka bayanin Alqur'ani, kai bayanin ka shine gaskiya, na wa'ayin ƙarya ne dan iyau. Eh, ka la ilaha illallah, Allah ka shirya. Ina ta kun gane. Sallah bihim, ya salla da su, fasaha, sai manzon Allah ya mantuwa, sai manzon Allah ya rafkana. An gane? Fasajada sajadtaini, da ya gama wannan hukuncin da ya yi ba zuwa ya sake shi ba wannan mutum, fasajada sajadtaini, sai ya sujudu guda biyu. Lokacin da ake sallah kamar ta sura, to ba za ka yi ba ka ce sai ka yi wannan raka'a sura. Dalilin wannan wa'in sujudin za ka shi ne ke gyaran wannan nan. Ina ta kun gane? Fasajada sajadtaini, sai sujudu guda biyu, suma ta shahada, sannan ya sake yin tahiya, suma sallama, sannan ya sallame. An fahimta? Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar wannan riwaya, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, wa hasanahu, ya kyautata shi, wal Hakim, da Imam Hakim, wa sahahu, ya inganta wannan hadisi. To saboda haka, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ko ya abu ƙwarai ya kare ya kasance wurin kurawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ake kallo wajen addini. To kuma to wai idan manzon Allah ya kasance cewa ba zai wani bayani ba sai Alqur'ani, to menene dalilin da yasa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa? Me yasa idan Allah yana neman furucin shi ne yake bayani, sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa? Inda Qur'ani gaskiya ne. Qur'ani furucin wane ne? An gane? Ya ce bakin wa? To bayanin Qur'ani ya ƙare, sai Allah ya ba da shaida cewa bayanin da za a yi wa ma yantiqu anil hawa, ku sani shi manzon Allah bai furci da sare. Kar ku ɗauka bayanin kan zai muku wai shi wai ra'ayin shi. Allah ya ba da shaida manzon Allah. Kun gane? Wa ma Muhammadu illa rasulullah. Mutane wasu fa su mutu manzon Allah ba. Ina ta kun gane? Allah ya ƙara fahimtar da mu shi. Waye annabi Muhammad? Annabi Muhammad bai zama face shi dan aikin Allah ne. Annabi ya zo ya isar da sako na Allah. Allah ya aiko shi yayi bayani ga yadda addini yake, ga yadda addini yake. To kai sai ka zo ka ce duk wannan ƙarya ne, kai sai naka yanzu ke gaskiya. Allah ka shirye mu. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadrikum salla a salasa am arba'a.
Falyadaraha shakku wal yibna ala ma stayqana thumma yasjud sajadataini qabla an yusallim, fa in kana salla kamsan shafa'ana lahu salatuhu, wa in kana salla tamaman kanat targiman lishaitan. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, wanda salsalar shi ta koma ga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yadda Allah ta'ala tabbata a gare shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idza shakka ahadukum fi salati, idan ɗayan ku yana kokonto a cikin sallar shi, ya kokonto a cikin sallar shi, kana sallah sai kai kokonto, in ji Annabi, falam yadrikum, an gane, falam yadri, shi wannan wanda ya kokonto nan, falam yadri, bai sani ba, kam sallah, shin adadi nawa ne na sallah, raka'a nawa ne ta sallah, ya kasa ganewa. Kun gane? Kun san ana samun wannan. Lahiya lau kana sallah ya ka miƙe kawai wani lokaci ya ɗan taɓa ta, sai ka kasa gane cewa nawa kai a salasa, shin raka'a uku ce kake am arba'an ko huɗu kake? To inda ka kasa ganewa uku kake ko huɗu kake, to wanda zaka ɗauka? Eh, an sace ka ba da wanda manzon Allah ba da. In ba Annabi bai ba da amsa ba, za ka gane? Kuna gane? Manzon Allah shi ya ba da, ya ce a salasa am arba'a, kana raka'a ta uku ce ko huɗu ne, ka kasa ganewa. To sai manzon Allah ya ce mai fal ya daraha shak, to ya kora wannan shekokon, ya jefar da shi, wal yubni ala ma staiqana, sai ya gini akan abin da yake haƙiƙa. To in zaka gina kan da haƙiƙa, in ka ce uku ne ko huɗu, in kana son zaman lafiya ka gina, me zaka yi? Sai ka ɗauka uku ce. Sun ba yasjud, in ka gama sannan sai kai sujudu guda biyu qabla salami, sai ka yi qabli, shi ake ce ma sujudar qabli. Kun gane? Manzon Allah ce fa in kana sallah kamsan, in ya kasance cewa sallar biyar ya raka'a biyar yi, ashe can ba uku ba ne, huɗu ne, kuna biyar, to shafa'ana lahu salatu. An fahimta? To cikin sallar shi wanda ya ta zamo shafa'i, ta zamo ya cika ta, ya kawo daidai, ya samu kwanciyar hankali. Wa in kana sallah tamaman, in kuma sallar shi dama daidai take kai, wacce in ta kasance jin waɗannan ya yi raka'a biyar ɗin kamar da na bayani, to shikenan kaga ya abun ganta zo da ita. In kuma ya kasance cewa ɗin nan sallar cika ce ɗin, an gane kuwa, dama can wurin uku ce, hudun ce yayi, amma sai ya kawo ta biyar, to kana targima li shaiɗan, to ya zamo wulaƙantarwa ko jefarwa ko kunyatar da shaiɗan ne. Dama shaiɗan ne ke so ya kawo gami wasa, ka kai magani shi. Amma Muslim ya rubuta da wannan hadisi. Abin da ni a nan, abin da ake so ku gane a takaicin takaitawa, duk wani karatu in ba kuma ce ba, duk mun cikin Ahalari. Amma me yasa yanzu muna shi cikin hadisan manzon Allah? Domin ainihin ilimin hido shi ma mai Ahalarin nan ne hidda karatun don a sauƙaƙa mawa. Aka ce an shi ma don 'yan yara. Kowane malami zai karatu, zai rubutu tun daga Ahalari, an gane kuwa, da Risala da Izziya, sai a ce an yi su ne saboda yara ƙanana. An gane? To gashi kuma an fara hango kabari ma duk ba mu san shi ba. Koko wannan yaran da kuke gani wa'annan ba saboda su aka yi wannan littafin. Kai, ƙasar Hausa akwai aiki wallahi malam. Allah sauka kuma je. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما سلم قيل له يا رسول الله، أحدث في الصلاة شيء؟ قال وما ذاك؟ قالوا صليت كذا وكذا. قال فثنى رجليه واستقبل القبلة فسجد سجدتين ثم سلم، ثم أقبل على الناس بوجهه فقال إنه لو حدث في الصلاة شيء أنا بعثتكم به، ولكن إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون، فإذا نسيت فذكروني، وإذا شك أحدكم في صلاته فليتحرى الصواب فليتم عليه ثم يسجد سجدتين. متفق عليه. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi jama'a.
Sun ruwaito shi ne daga dan Mas'ud ya hito, Allah shi kala yadda a gare shi, kala ya ce sallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi sallah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Falamma sallama, lokacin da ya sallama, kila lahu, sai aka ce da manzon Allah, ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah. Haka ake kiran annabi da girmamawa, ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, a hadasa fi salati shay'un, wani abu ya faru cikin wannan sallah taka. Wa ma zaka? Sai manzon Allah ce, menene ya faru? Kalu, sai sun ka ce, sallaita kaza wa kaza, ai lokacin da kake sallah ka yi sallah ne kaza wa kaza. Misali kamar yanzu a ce ai ka wani inda zaka zauna baka zauna sai ka miƙe, su kuma suka shiru, ka aikata kaza da kaza. Kun gane? Ƙara sai ya ce fasana rijilai, shi mai ruwa ya ce fasana rijilaihi, sai suka ga manzon Allah ya lankwashe ƙafafun shi. Da manzon Allah har ya yi irin zamanin da liman ke yi, idan liman ya sallame ya gama wa'annan abubuwan. An ka gama sallah ba a so ka motsa daga wurin sallah ka sai ka yi wa'annan abubuwa. Ka ce astaghfirullah, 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 اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير، لا إله إلا الله مخلصين له الدين. Ga sunan wannan, ga sunan latayi. Allahumma haka kai, Allahumma la mani lima in ka gama duk wa'annan kafin ka fara tasbihi din, to sannan sai ka abun ga. Amma yanzu kaga mutanen mu da an sallama sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mutum kuɗi ya tashi. Wata ma sa'a ma sunnan manzon Allah, wani ma da an sallama sallah sai miƙe tsaye kawai, sai kai kawo nafila, Allahu akbar, ba tasbihi, duk annan abubuwan babu su. Saba manzon Allah ne wannan, sunnan manzon Allah kake saba ba. Kun gane? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalmashi ƙahun shi, wastaqbala alqiblata, sai ya kalli alqibla, fasajada sajdataini, sai ya sujudu guda biyu, summa sallama, sannan annabi ya sake yin sallama, summa aqbala ala nas, sannan ya sake huskanto jama'a bi wajhihi, da huskar shi, faqala, sai ya ce, innahu, ku sani yadda al'amarin yake, law hadasa fi salati shay'un an ba'atukum bihi, da wani abu ya faru a cikin wannan sallar, na rage sallah ko ƙara sallah. Kun ga cikin wancan hadisin ne, ku sani cewa da wani abu ya faru cikin sallah na rage sallah ko ƙara sallah, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ba'atukum bihi, da na ba ku labari da shi. Yanzu manzon Allah bai wata maganganun da ya irin wa'annan, kawai sai alqur'ani. Da Allah kai yanzu ko da in dai ba basira Allah ya ɗauke maka ba, da yake dai Allah ya ce mun yahdillah, wanda Allah ya shirya shine shirye, Allah ka shirya mu. Ya ce ku sani inda wani abu ya faru cikin sallar da na baku labarin shi, amma walakin sai dai ku sani, innama ana basharun mislukum, ni mutum ne kwatankwacin ku. Annabi ce shi mutum ne kamar ku wajen mi? Wajen siffantuwa, ba daraja ba. Ai ko a yanzu nan wannan, ai ka san wani ya hika, ko ba haka ba ne ba? Ai da ake cewa ai suna wai an ce wai annabi ai mutum ne kamar wanda ya ce annabi ba mutum ba ne ya kaya. Kun gani? Da ka ce annabi ba mutum ba ne ka kafirta, don alqur'ani ya ce mutum ne, shi ma ya faɗi. Ha wata maruwa ya ce ku sani ni mutum ne, ina ci ina sha, ina zuwa kasuwa, ina yin aure, ina ta kun gane. To in ka tada annabi daga siffar mutum to ka kafirta. Amma ko cikin mutane a yanzu ma din ba ma ba annabi ba, ai kai ka san cewa kai ba kamar wani kake ba, sai dai wajen siffantuwa. Kai irina ne da hannaye da ji da gani da menene, an gane kuwa? Da ni da kai irina ne, sai dai ni ba kamar Abdulmajid nake ba. In ya kwaɗa da gudu ban iya gudu. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Wajen ilimi, wajen kaza, dole ka sani annabawan ma baki ɗaya wani yahi wani. Tilkar rasulun faddalna ba'dhum ala ba'd. Allah ce wancanin ka wa'annan manzanni na ne baki ɗaya, amma dai na fifita waɗansu wani wani. Wa minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda aka yi ta nan gidan duniya yayi magana da Allah, ka Musa, kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To in annabi yayi magana da Annabi Musa yayi magana da Allah a nan, An gane kuwa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi duk da waɗansu ma na ƙaryatawa wancan mutanen, shi ɗaukar shi aka ɗugulun ya je sama. Saman ma da ya Jibril ma tsaya nan wurin, annabi ne waɗannan labarin ya ce tun da nake mata wuce nan ba. Annabi ya ci gaba da wucewa, ya je fada Allah ya magana da Allah subhanahu ta'ala. Nan ne ake samun kai kawo waƙa ji ana waƙa annabi ya ga Allah. An tambayi Aisha ce ba annabi bai ga Allah ba, kuma Alqur'ani ya gwada cewa bai ga Allah ba. Ina ta mun gane, Alqur'ani ma ya gwada cewa bai ga Allah ba. An fahimta? Saboda haka su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jefa da Allah, ya yi magana da Allah, wannan ya tabbata cikin hadisi. Saɓanin da aka samu ga sa wannan wace wasu sun gani wani shin duka in ma ya gani in bai ganin ba, an gane kuwa? Shin dai daraja ce ko ba daraja ce ba? Akwai kamar shi? Ai babu kamar shi. To amma nan abin da yake annabi ke gwada mana wannan nan zamantakewa ta ɗan adam yana iya, annabi ya ce ina mantuwa, an gane kuwa? Ina mantuwa, an gane? In ji manzon Allah ce ni ansa ina mantuwa kamatan suna kamar yadda kuke mantuwa. Fa iza nasitu, dan haka idan na yi mantuwa fa zakuruni, ku tuna mani. Wa iza shakka ahadukum fi salati, annabi ce idan ɗayan ku ya kokonto cikin sallar shi, fal yataharra sawab, to ya kirdaji daidai, fal yatimma alaihi, ya cika, summa liyasjud, sai sannan su guda biyu. An gani lokacin da kai mantuwa sai ka tsaya ka je ka kila ka ce ni ko ta uku ce ko ta huɗu ce, to ka ɗauke ta uku ka cika, sai ka sujudu guda biyu, shikenan ka kore kokonto. Domin in ka ce ta huɗu ce dai har yau kana bi shine wancan hadisin. In ka ce ta uku ce ta huɗu, in ka ɗauka ta uku ce, to ka ji shedan. Ina ta kun gane. In ko ka ɗauka ta hudun ce kuma har yau dai kana nan dai kan kokwantonka, kuma shaidan kuma ya gama da kai. Allah samu dace. An gane? To saboda haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu shakka kamar yadda na ambata ɗazun, wasu ba su ma fahimce shi ba, muna roƙon Allah samu daga cikin za mu fahimce shi. An gane? Shi rahama ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka face kai rahama ne ga talikai. Kai sallah sai ka miƙa ka zo ƙarshe kai mantuwa, ya za ka magance wannan abu? A ce sai ka sallame ka dawo baya, to in ka ƙara ha da za ka mu sallah, kaga ba ranar tashi kenan, ba a gamawa, ko ba gaskiya ba? Kusa an jam'i ne kuma sai a kaga kai ne duk ka ja mutane yadda ake cikin uzurin nan kaka lahiyar jiya wai balle ta yawa ka. Allah sauka. An fahimta? Mu je. Wa fi riwayat lil Bukhari falyatimma summa yusallim summa yasjud. A ruwayar Imam Bukhari ya ce falyatimma, ya cika sallar shi, summa yusallim, sannan ya sallama, summa yasjud, sannan sai ya sujada. Wani Muslim, daga Imam Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam sajada sajadatai. An gane, annabi yayi sujada, sujadu guda biyu a sahu ta mantuwa, ba da salam, bayan sallama, wa wal kalam, ba har magana. Bayan manzon Allah ya gama sallah har yayi magana, sai aka ce mashi aiko akwai matsala. Yace ta minci, aka ce kaza ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ya sujudan. Ashe in kayi in ba ta same ka har kayi magana, wannan bai hana ka je ka yi ta. Shi yasa malaman fiqh suka ce ana rama ba'adi walau ba'da shahara. Wata ruwaya ma ce walau ba'da amin, ko ba shekara guda ne. Ita ko kabli ana raba ta nan take cikin ba ta harkokin sallah ba. Kana zaune ko da ka tasbihi ne, in ka tuna lalle cewa ɗin nan ka rage wani abu, to sai ka lankwasa sai ka yi sujada. Amma in ka yi ta masallaci, ka yi ta harkar masallaci, to sujada ta ɓaci. To hinda sujada ta ɓaci kuma, malamai suka ce kuma sallar ma ta ɓaci. Ita nan ƙaulin ƙarfi gare ta, sai ka dawo ka sake sallar.
Amma da ba a cewa inda kana da arolla ko baka dawo masallaci ba, can ma inda kake sai ka sujada. Kun gane? Ba sai an dawo masallaci ba. An gane? Kamar ne sai a ce kai ta haraba, sai ka tuna ana bin ka ba a ji ba kai ba. To in ka so ba sai ka dawo cikin masallaci ba, in dai ba kai dan gaya ba ne ba ka son ka bata suturarka. Ina ga kun gane. Kawai daga inda kake kawai sai aka ka zo na ka kalli alƙibla, kawai sai ka sujudu guda biyu, kai tahiyya ka sallame, kawai kai tahiyya ka sallaka tayi. Ina ta kun gane. Wannan shine. Wa alaikum salam. Na'am. Eh?
Idan ya kasance haka an ɗan zo an ɗan miƙa an nisa.
Eh.
Tana sa sallah ba duka kenan a
Eh, tambayar da yake ita kauli kenan, in an yi sa tana sa a can sallah. Dama ai ta akai ita sujada kauli matuƙar ba a ta sha'anin sallah ba ake ramata. Amma idan an shi ta sha'anin sallah an kama wasu har ko da cikin masallacin kake, an gane? Bayan nan mun gama sallah nan wannan muna gama sallah, har abin ke harkar sallah shine kana zaune kana tasbihin nan wannan azkarin ba magana da kai. Ina ta mun gane. To sai kai ka tuna in kai ɗaya kai sallah kai ne yake ni, in ma liman ne sai a tuna sai ya juya kamar da aka tuna manzon Allah. Kun gane? Sai ya juya kawai sai ya sujada. Ina ta kun gane. To kaga ba ta ba. Amma idan ya kasance cewa bayan mun gama sallan nan, to kai ne na hamma na juyo nan, kai ma ka matsayin hamma mun dai na hamala labari mun tare ya magana sabon tsarin nan, to kaga ai ta ne. An gane kuwa? Yawa. Ko ba gane ba, misali ne ba da kaga an hita wata harkar, amma ana cikin ne, ana cikin masallacin ma kana zaune ma inda kai sallah, to sujada ta, to sai ka tuna Allah bin ka kauli, to saboda wannan harkar da aka yi ta, to sallar sujada ta ɓaci, to kuma sallar ma ta ɓaci baki ɗaya, sai ka miƙe ka sake sallar. Allahu a'lam.
Allah shiga ta malam, a nan dai wajen ƙablin malam.
Eh.
Sai ya kasance ni har ma na gama sallah.
Na'am.
Na salamce. Kaga ita kuma ana yin ta kafin sallama.
Eh.
To ni har na riga na salamce, sai kuma na tuna ina zaune ban ji ba inda nake.
Ban gane ba.
Ina ƙabli ce ta same ni.
Eh.
Ni bayan har na gama sallah ina cikin azkar.
Eh.
Sai na tuna da ƙablin.
Ya ashi ne zan har yadda kaulin za ka yi.
Na har ita ƙablin.
Eh, ai baka je aka ce ma Allah bin ka kauli. Kauli ta same ka amma baka yi ta ba kuma sai ka sallame. An gane? Amma kana cikin harkar sallah kana tasbihi. Duk da wannan sallama da kai dai kaulin za ka yi. Ai ta kauli ƙarfi gare ta. In ma mutum na sallah ya kasa gane kauli ta same ko ba da yayi kauli ta ɗauka mai komi. Ku gane? Mutum ne yake sallah sai ya kasa gane shi kauli ce ne ko ba a ce. Ya kabli kawai. Mun gane? Ya kabli duk ta ɗauke ma komi. An fahimta?
Duk lokacin suka zo biyu.
Eh?
Duk lokacin da wasu biyun ya zo.
Ka kasa gane cewa wannan kauli ce za ka yi ko ba alci. Kawai ya kabli. A da za a wani? Me mala ya ce? Ka kasa gane shi kauli ce, to in kaulin kawai a da za a wani kauli ta san maka. An fahimta? Allah samu dace. Wa anil Mughira bin Shu'ba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza shakka ahadukum faqama fi rak'atayn fastatamma qa'iman falyamdi wa la ya'ud وليسجد سجدتين، فإن لم يستتم قائما فليجلس ولا سهو عليه. رواه أبو داود وابن ماجه ودار قطني ولفظ له بسند ضعيف. Daga Mughira dan Shu'ba, lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yayi kokonto, fa qama fi raka'atan, ya miƙe raka'o'i guda biyu, fastatamma qa'iman, sai ya miƙe tsaye, falyamdi, to a nan wai aka ce ya ci gaba da sallar shi. Kun gane? Inda zaka zo na kai raka'a biyu kamar la'asar ko azhar ko isha'i, an gane, ko magariba, inda zaka zo na kai tahiyya, sai ka miƙe tsaye, ga kanan ka miƙe tsaye kam, sai ka tuna cewa inda ka riga ka miƙe kam, sai aka ce falyam, to ya shuɗe shi wa sallar shi, wala ya udu, ba zai dawo ba. An gane? Wal yasjudu sajdataini, to dan haka sai ya sujudu guda biyu. Kun fahimta? Eh, me na tsallake? Eh,
Wani musulun za ta
wai hadisin da na tsallake?
A an yi.
A ba awo ne. Na fa gane kawai ya ba masara sai kun kawo masara.
Na gani fa dukkan rashin masara ne sai kun kawo ta. Wala Ahmad, daga Imam Ahmad, wa Abi Dawud, da Abi Dawud, wa Nasa'i, da Imam Nasa'i, min hadisi Abdullahi, daga hadisin Abdullahi bin Jafar dan Jafar, marfu'an, hadisi ne wanda yake marfu, an gane? Yace man shakka fi salatihi, wanda ya kokonto cikin sallar shi, fal yasjud sajadataini, to ya sujadu guda biyu, ba'da ma yusallim, bayan yayi sallama. Kun gane? In dai kai kokonto min salati fi salatin sallar shi, fal yasjud sajadataini ba'da ma yusallim, kai kokonto ka kai uku ne ko, to kawai sujada ba da za ka yi. Kun gane? Ina ta kun gane karatu. Yasa malami ahlul duk ya walwale mana wanda ya kaza kaza zai, wanda ya kaza kaza zai. Ku kula da karatun ahlali da kyau da kyau. Wa alaikum salam.
Ta wajen kammalin da bayi. Kamar kana wa mutane kana da kyau.
Eh.
Malam, wani a Hausa.
Tana faɗuwa. Ko mun za ku riƙe tsakanin ƙauli da ba'ali shi ne. Ko ba shi kake ne ba? Me ke sa kai me ke sa a ƙauli ko? Ko ba shi kake so ba?
Kamar sunaye.
Gabanin sallama to da bayan sallama, ko ba shi kuke yi ba? Haka kuke yi? Eh, kabli, abin da aka ce ma kabli gabanin alƙablar salami, wannan hukunci in ya same ka to aka ce kabli ce, to qabla salami, gabanin ka sallama aka so ka sujudu guda biyu. Idan ka gama tahiyya, maimakon ka sallama kawai sai aka ka duka ka ƙara sujudu guda biyu, sai ka zauna, sai ka sake tahiyya, sai ka sallame. Ba'adi baya ake ne, bayan sallama, ba'adi salama. Ai muna yanke kan magana ne, kun gane? Shi kuma wannan idan wai hukuncin ya same ka na ba'adi, to sai ka yi sallama, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan sai ka sake yin sujudu guda biyu, sannan sai ka zauna ka sake yin tahiyya, sannan ka sallama. To me yayi za ka riƙe ka gane? Formula za ka riƙe shine duk inda ka ƙara to ba'adi za ka yi, duk inda ka rage to kabli za ka yi. Wannan formula ita za ku riƙe, kun gane? Sai ɗan wasu ɗan matsaloli da ke gudana cikin sallar da wanda ya ɗan sha bamban ba su da yawa. Wa alaikum salam.
Malam, kamar mutum ya zo wajen ruku a sujuda sai kabbara su biyu. Nan akwai sujada kan shi?
Babu. An gane? Eh, ai suna ɗaya ce nan guda ɗaya sai aka sai ya kai sunna biyu zuwa uku. An fahimta? Yawwa, in ya kai sunna ɗaya, ai kaga kamar karatun sura sunna ɗaya ce. To amma me yasa ake yin ƙabli in aka rage? Saboda akwai bayyanawa ko asirtawa, sannan kuma akwai tsayuwa. An fahimta? Wannan shi ne. Wannan jinsa da ta ni fa in lam yastatimma qa'iman, in ko ya riga ya cika tsaye, an gane kuwa, far ya jalis wala sawa alaihi. An gane? Ba in lam yastatimma qa'iman, in ko bai riga ya cika yana tsaye ba, kun gane? Bai riga ya miƙe tsaye ba, kun gane karatu? Kai haka ai yana da cikin alamin karatu. Ka yi kula za ka tashi, baka tashi tsaye ba, sai ka tuna cewa sai ka zauna, to wannan ba wasu da kauli ba ne. Shine ma mai ahalari yake cewa in ya yunƙula gwiwan shi da hannayen shi ba su kai ga raguwa da ƙasa ba, sai ya koma ya zauna ba komai gare shi. Eh, in ko ya riga ya miƙe tsayewa, an gane? Tamada ya ci gaba, walan yanzu kai ya dawo. Ina ta kun gane? Wasu ya ba sai ba, in ko ya dawo ha, to sai ya kaure.
Hukuncin da ya samu kan
Yawwa, an fahimta? Ai dama nan yayi yawa, saboda na hayaniya take da yawa. Ina ta kun gane. وعن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس على من خلف الإمام سهوا، فإن سهى الإمام فعليه وعلى من خلفه. رواه الترمذي والبيهقي بسند ضعيف. Wannan hadisi da Imamu Tirmidhi ya fitar da shi da Imamu Baihaqi daga Umar, Allah shi kala yadda a gare shi, daga manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi, kala ya ce: laysa alaman kalfal imam, babu alaman kalfal imam, babu ga wanda yake bayan liman sahawa, wanda yake bayan liman babu sujada da rafkanuwa gare shi. Fa in sahal imamu, idan liman yayi mantuwa, fa alaihi, to ta tabbata ga liman mantuwai, Wa alaman kalfahu, da wanda ke bayan shi. Ku fahimci wannan hadisin, an gane? Shine can mai adar ya kalma ɗaya, ya ce wasu hawala mamu, sai ya ce mi ya hamilu wani imamu. Kaga rafkanuwar mamu, liman jagaba ya ɗauke mashi, babba jiji ne, wai ko shi ake azawa. Kun fahimta? Wato wai abin nihi shine ana sallah sai kai, an gane kuwa, sai kai mantuwa, kai sai kai mantuwa, liman ya zo na kai sai ka miƙe tsaye. Ai ana yin haka nan ko? Sai ka zanka, ba sai ka dawo ba. To wannan miƙe tsayen da kai ka dawo, tunda liman kake bi, ka ci lalle. Kun gane? An fahimta? Ko kuma sai ka mance ba karanci sura ba, inda ake karanta sura, to liman ya ɗauke maka. Kun fahimta? Da sauran makamantansu. Amma kuma idan mantuwa ta samu liman fa, rafkanuwa ta samu liman, to ta tabbata ga liman da kuma wanda ke bayan liman. In ba a duke, an gane kuwa, aka sallame sallah, sai liman ya duka zai sujada, to kai wanda yake masabuki ne, kai kana da sauran raka'a ɗaya ko biyu, to ba za ka yi bi liman ku sujada ba, sai ka ci gaba da sallar ka. In ka gama, to duk da haka nan tunda ka samu raka'a cikin ruku'i cikin sallar, to sai kai sujada ba'adi. In kuma kabli ce, liman ka samu raka'a ɗaya, sai kabli ta samu liman, sai liman ya duka zai yi kabli, to ba za ka tashi tsaye ba, tunda ai bai sallame ba, bai sake ka ba, dole ka bi shi. To in ka bi shi, sai ku wannan kabli da shi. Sannan in duk da haka in ya sallame kuma, ko sai ka tashi ka kawo sujudinka, kuma ba za ka sake ci sujada ba, wa ita isa maka. An fahimci karatu? Wannan shine. To a kira malam ya ci gaba da mana bayani. Wa an saubana an nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala: likulli sahawin sujudatani ba'da ma yusallim. Rawahu Abu Dawuda wa Ibn Majah bi sanad da'if. Daga Saubana, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa da shi ya ce daga kowace rafkanuwa, kowace mantuwa, sai da tani za a sujudu guda biyu ba da ma yusallim, bayan an yi sallama. An gane? Amma a nan matakan ba a dace, in kauli ce kuma za a yi ta kuma gabana a sallama. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala: sajadna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi idza sama'u shaqqat, al-inshiqaq, wa iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, suratul Alaq. Rawahu Muslim. To yanzu mun gama, mun zo gaba ta sujada mantuwa, an gama ta. Yanzu kuma malam, dama ka kuma ce kan topic ɗinmu mun ce za mu yi magana akan sujadar rafkanuwa da sujada ta karatun Alkur'ani ko sannan da sujada ta godiya. To yanzu mun zo wajen sujudu inda ake yin sujada karatun Alkur'ani. An gane ya ake yin sujada kuma? Shine nan malam ya ce daga Abu Hurairah, Allah ya kala da a gare shi, ya ce: sajadana ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi sujada tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, fi a cikin sura ne, cikin yana karanta idza sama'un shaqqat. Lokacin da ake karanta wannan sura al-inshiqaq, suratul Inshiqaq, da aka zo inda ake sujada, ina ne ake sujada cikin idza sama'un shaqqat? Ko yake tambaya idza sama'un shaqqat wa idza raka'a, ina ne ake sujada? Ku ba alarmomi ne? Ha? La yasjudu. An gane kuwa? To saboda haka da suratul Alaq, suratul Alaq ina ake yin sujada? Eh, can ƙarshen ta, wasjud wa qatar ko? To a masabar Malikiya su ba a yin sujada a cikin inshiqaqi da Alaq. An gane kuwa? Amma nan wannan an gwada manzon Allah yayi, saboda haka kuma nasin Qur'ani abinda aka gwada ana yi, saboda haka babu lahi in ka zo wannan wurin kai sujada. To ya ake yin sujada in kana karatu Qur'ani ko wani ke karanta, kana zaune kana da Allah kana yasa ba a son karatun Alqur'ani ana shi ana magana. Kuma bai halitta ka zo kawai mutane na zaune da waya ka kawai sai wani Qur'ani.
Musamman majalisa. An gane? Kuma da ba Qur'ani ba ne ba, bai kamata mutane zo ka zo ka kunna musu wani abu wanda su suna hira su daban. Yasa shi bature yawan wannan abu wanda ake saka kunni ko kawai shi ke sai muna zaune muna labaran mu, an yi ruwan sama, wannan ya ce shi liƙi zai sa wannan, sai ka zo ka kunna Qur'ani lokacin Qur'ani dole sai an yi shiru an yi Qur'ani lokacin. Ina so kun gane, kun yi ba da lokaci ba. Yanzu ni muke yanzu ba karatu muke wani hadisai. To yanzu kuma shi kenan, yanzu kuma sai ka zo ka kawo wani abu ka ce mu ba karatu ne musa, ai lokacin karatun ne. Ina ta kun gane. To saboda haka kana cikin in ka zo daidai in kuna diba Alqur'ani kun ga an rubuta sujada, an yi wani jan layi haka, an je can ƙarshe inda ake sujada. To kana zuwa daidai wurin, to kawai sai ka duka sai ka sujada, Allahu akbar, kai tasbihi gwargwadon abin da ake ka taso, sujada ɗaya ake. Kun gane? To shine sai mun yi tare da manzo Allah a cikin wannan surori. Wa ali bin Abbas radiyallahu anhuma qala sad laysat min azaim as-sujud wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasjudu fiha. Rawahu al-Bukhari. Imam Bukhari ya fitar da hadisi daga dan Abbas. Dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kala da a gare su, kala ya ce sad, wannan sura cikin ta akwai inda ake sujada. Yace laysat min azaim sujudi, ba ta daga cikin manyan manyan da ake sujada. Amma dai duk da haka wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yasjudu, yana yin sujada fiha a cikin ta. Wa anhu, ya zo daga gare shi dan Abbas din, anna nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, sajada bin najmi, annabi ya yi sujada a cikin suratul Najm. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa an Zaid bin Sabit radiyallahu anhu qala qara'atu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam an-najma falam yasjud fiha. Wata riwaya kuma Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Zaid bin Sabit, Allah shi kala da gare shi, ɗaya daga cikin makarantar Qur'ani na zamanin manzon Allah, suka tara manzon Allah. Qala ya ce qara'atu ala nabi, na karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suratul Najm, amma falan yasjud fiha, bai kuma sujada akan ta ba. Kuna be? Saboda haka da najami da inshiqaqi da alaq da wace ce? Eh? A abin da sa suna nan dai za mu shiga su da risala wanda masabin Malikiya ba a yin sujada gare su. Wuri nawa ake sujada cikin Alkur'ani? Eh? Kai. Wala ku je ku riƙa karatu. Eh? A su kai ba. Ka mun kai wannan ka ballo ta da yawa. Ban faɗi. Allah ban faɗi. Na ba ku assignment. In kuma kuna so in gaya muku, to sai kun ba da hadaya. Ai ba da gaskiya. Ka ji wani ya ce wa 21 ne. Da ko 20 ɗin ma ba su kai balle da ɗaya. An fahimta? Eh, ba kun gani in na ce ƴan ƙwallon Ronaldo, Ronaldo yake ko Arsenal su nawa ne da duka ku kama su. Allah ya muku dai albarka saboda ai kun yi ƙoƙari dai ku da kuke ba tsa ko ki karatun hadisin ba. Ko ba gaskiya magana ba. Eh, mu je. To, wasu riƙe mu kwana. An gane? Eh, ka san karatu akwai gaba kwana dole. To, ina ganin cewa sai mu kwana a nan, sai mu tashi wannan hadisin wa an Khalid bin Ma'adan, an gane? Radiyallahu anhu qala, ya ce fuddilat suratul Hajj bi sujdatayn, an fifita suratul Hajj da sujudu har guda biyu a cikin ta. To yanzu zan ba ku assignment, a je a rubuta mani wuraren da ake sujuda Alqur'ani. Rubutuwa za a yi ga takarda, a ce min sura kaza, waɗa Allah subhanahu ta'ala kaza, daidai inda ake yi. Ina son kun gane. Ga assignment na ranar Laraba a zo da shi in Allah ya kai mu rana ta yau, a rubuto su kaf in gani. Dalilin haka sai ka ga haddace su. Yawwa, Allah ya taimaka mana. Da fata abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana asiri duniya lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Akwai tambaya?
Cikin masu zuwa majalisin Akwai wanda bai da lafiya ma Buhari ko gidan Alhaji.
Na? Buhari? To Allah ba shi lafiya. Eh, Allah ba shi lafiya. Na'am.
Malam, wurin da kace idan mutum ya riski liman da rafkano shi, to idan lokacin da liman ya yi sallama, kai za ka tashi ma wanda ka zo ka iske ka samu wani ɓangare da
Na gane.
Ka gama za ka yi da kai ma ke ko kuma shi ke nan shi ya ɗauke ma.
Ban gane ba.
Idan liman ya ba a
Eh.
kai ba za ka bi shi ba.
Eh.
Idan ka gama sallah za ka yi.
Yau yi ma sannan za ka yi ta mana. In dai ka samu ka ko da kafin ka zo hukuncin ya same. Misali na ka a farko ce sai mance bai sura ba. An gane kuwa? An gane? Ko kuma raka'a ta uku ce kai ka samu sai ƙara raka'a. Ka gane kuwa? Ma a taƙaice dai kai baka nan abu ya same. Ko kana nan abu ya same amma ba a ce. To in ya sallame kai ba za ka yi ba'adin ba. Sai ka tashi ka cika taka sallah, in ka cika taka sallah ka sallame, to sannan sai ka sujada ba'adin ka. In kuma kabli cewa to za ka yi ta da liman din. Allah ba sai in liman ya sallame kuma sai ka ci korfo'inka. Kun gane? An fahimci ka hukuncin? Wannan shi ne. Na'am.
Wanda ya samu liman ɗaya daga cikin waɗannan ya same su, ya sun liman ya samu kansa cikin wannan yanayi, sai ya zo a tada ana zaman tahiya na ƙarshe. Ya zo ya tada, sai ya zo biyu na samu.
Idan mutum ya samu bai samu ruku'i ba, sujudu kawai ya samu ko zaman tahiya ya samu, to ba wata sujada a gare shi. Zaman tahiya kaɗai ne. Idan liman ya sallame ko kuma in zai ƙauli, kullum kai sai ka miƙe tsaye. Kun gane? Shikenan kawai sai ka ci gaba da sallar ka. Ina ta mun gane. Wannan shine. Yawwa.
Malam, na in kabla ta samu liman.
Eh.
Amma kafin ya gama sallah zai yi ta.
Eh.
Kuma na mata da yana zaman tahiya kan bai kai ga yin ta ba.
Eh.
A nan malam, shin in ya ce zai yi kabli? Shin zan bi ko wani ya kabli shi sallar ce kana in tashi?
A'a. Ai shi kai baka samu wani abu gare shi ba. Ina ta mun gane. Kawai shi kenan kai yana cewa zai kai ka tashi sai ka ci gaba da sallar ka. Kai kamar mai sallah kai ɗaya kake yanzu. Don in amma zan malikiya nake baka fitawa. Amma zan malikiya lokacin da ina haka nan na miƙe malam da ma ya shigo, kawai ya shigo sai a gwada ni. A ce ga ni ban samu sallah ba. Sai bi ni sallar jami'i.
Malam, nan dai a kan ba ta daidai.
Ka fahimta?
Daidai nan malam.
Eh.
Inda na tadda liman kabli ta same shi.
Eh.
Yana zaman tahiya bai kai ga yin kablin ba.
Eh.
A nan malam sai ya ce zai yi kabli.
Sai ka tashi.
Ko da bai salamce ba.
Eh. Sai ka tashi. Sai ai kai kana cikin masu ba za ka bi shi ba. Ina ta mun gane da ka samu ruku'i ne raka'a ɗaya to shine sai ka bi shi. Ina ta an gane. Allah samu dace. Akwai wata? To da fatan abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam. Allah shi albarkace mu baki ɗaya da zuri'an mu. Wannan baiwa Allah ta rasu, Allah jikanta da rahama. Wanda duk ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da ke da lafiya Allah shi ƙara mana lafiya. Dukkan damuwa Allah shi yaye mana. Allah kai ne mafi sanin bukatunmu, Allah ka biya mana. Allah muna roƙon ka gafarta mu zunubanmu da uwayenmu da uwayen uwayenmu, ka zo na ƙasar mu lafiya. Ya Allah ka anshi addu'o'in mu, Allah ka mana rangwame. Allah wannan tsadar rayuwa Allah ka mana sauƙin ta. Allah ka taimaki fir'aun da adalci. Dukkan wanda ke da hannu akan abin da ke matsalar Najeriya da gangan, Ubangiji Allah ka mana maganin shi. Allah ya Allah muna roƙon ka Allah ka kawo mu sauƙi wannan ƙasa ta mu, ka zuwa mana asiri, Allah ka yafe mu zunubanmu, ka gafarta mana. اللهم صل على محمد وآله وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.